Yau zan gaya muku nasarorin da ƙasan Iran ta samu a yaƙin da suka yi da American Isra'ila versus Iran. Ta samu nasarori kusan guda bakwai zuwa takwas. Ƙasan Iran ta yi destroying ɗin combat aircraft, combat aircraft ta yi destroying ɗinsu. Ta yi destroying F-35 na ƙasar America, F-16, F-18, you understand? Duk ta yi destroying ɗinsu na ƙasar Isra'ila. F-16 ta yi destroying ɗin shi. KC-135, jirgin da yake ɗaukan mai wanda yake da crew members guda 70 da matuƙai guda uku, ta yi destroying ɗinsu kusan guda takwas zuwa 10. You understand? So wannan yana ɗaya daga cikin number one achievement da ƙasar Iran ta samu, shine destroying ɗin combat aircraft, that is combat drones. Su ne su F-35, F-16, F-18, you understand, F-22. Ƙasar Iran ta yi destroying ɗin shi, over 200 combat aircraft ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi fiye da 200. Kun ga wannan shine ci gaba na farko da ƙasan Iran ta samu akan America. Na farko kenan. Na biyu kuma, almost America tana da 18 airbase, 18 airbase, da sansanin soja guda 18 a GCC countries, Gulf Cooperation Council, Arab League, ƙasashen Larabawa guda 18. Almost guda 17 ɗin nan zuwa 18 ƙasan Iran ta yi destroying ɗinsu, ta yi laga-laga da su, ta yi destroying ɗin airbase na ƙasan America. The last one shine na ƙasan Saudi Arabia na is it Salman, Prince Salman ne ko na Abdulaziz Airbase wanda yana kusa da Taif, wanda ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi jiya, shekaran jiya ne ko jiya, inda ta yi sanadiyan raunata sojojin Amerika guda 15 da kuma jiragen yaƙin Air Force duka ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi. Wannan shine ci gaba da ƙasan Iran ta samu guda na biyu kenan, na biyu. Na uku kuma, Abraham Lincoln Carrier, the biggest aircraft, the biggest warship na duniya gaba ɗaya. Abraham Lincoln Carrier wanda ya fi kowane girma, ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi. Forget the rumors, forget the propaganda. Ka manta da propaganda da yaɗa jita-jita, amma the truth of the matter shine ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi. Donald Trump ma ya confirm, ya ce 17 missile ne aka turo from different angle wanda ya sanadiyan destroying ɗin shi. So sun yi destroy, sun yi successfully, sun yi destroying ɗin Abraham Lincoln Carrier. Kun ga wannan shine na biyu. 173 Delta Force, wanda ake kiransu Delta Force, wanda suke zuwa special mission, wanda suke zuwa su je su ɗauko shugaba ko kuma su je su ɗauko wani abu a ƙasa ba tare da an kashe su ba. Ƙasan Iran ta capturing ɗinsu 173. Yanzu haka suna ƙasan Iran, suna prison na ƙasan Iran. 173 Delta Force, wannan ci gaba ne wa ƙasan Iran. Na huɗu shine Iran ta toshe Strait of Hormuz. Strait of Hormuz wanda dukiyan duniya gaba ɗaya yana wucewa ta gun, 25% na dukiyan duniya yana wucewa gun. Iran ta toshe shi, ta ce ba za a wuce ba. Kuma Iran ta sa haraji cewa kowane jirgi in zai wuce sai ya ba da 2 million US dollars. Wannan ci gaba ne a ƙasan Iran, sun samu kuɗin shiga kuma ci gaba ne. Da ba sa karɓan ko fiti, amma yanzu suna karɓan kuɗi 2 million US dollars. 2 million US dollars, wannan ya nuna cewa ci gaba ne wa ƙasan Iran. Kun ga wannan na huɗu kenan. Na biyar shine ƙasan Iran ta yi liberating ɗin ƙasashen Larabawa. Me nake nufi da liberating? Wato ta sama musu ‘yanci, ta wayar musu da kai cewa America tana amfani da su ne, wato sun zama kaska. You understand? America kaska ne, tana amfani da su, tana shan jininsu, tana satan dukiyansu, tana ɗiban dukiyansu, tana amfani da su. Amma hakan ya sa harin da ƙasan Iran take kaiwa sansanin sojansu, wannan ya sa sauran ƙasashen Larabawa sun fara wayewa cewa ƙasan America tana so ta haɗa su faɗa da ƙasan Iran ne. Ƙasan America tana so ta sa su faɗa ne da ƙasan Iran. Eh, saboda idan sun gwabza, abin da suke so shine sai su yi withdrawing army nasu bayan sun fara faɗa, sai saida musu makamai su ringa satan dukiyansu. To yanzu kun ga Donald Trump ya fara faɗa da Prince Salman na Saudi Arabia, inda ya zage shi jiya, inda ya ce masa cewa da ya ɗauke shi abin wasa.
Yana tunanin cewa he's a loser lokacin da ya faɗi a wancan zaɓen, baya respecting nashi, amma yanzu he can kiss his ass, zai lashe ɗuwawunsa. Ya yi wani karin magana cewa yanzu Prince Salman zai lashe ɗuwawunsa. You understand? Wannan ya sa ƙasan Saudi Arabia ba su ji daɗin wannan maganan ba, because wannan vulgar ɗin, wannan word ɗin da ya using ɗin shi a wurin Saudi Arabia ko kuma a wurin ƙasashen Larabawa ko musamman Musulmai, kalma ne wanda ba daɗi kuma ba daɗi, is unacceptable. Inda aka nuno, was it chief of staff ko ministan Salman ya fito a gidan talabijin ya ce a kalman da Donald Trump ya amfani da shi, wannan kalma ne wanda ya yi muni a rayuwarsu wanda ba za su manta da shi ba, da ya faɗa wa Prince Salman cewa is totally unacceptable. Yanda shi ya yi amfani da shi a ƙasansu a America ba wani abu bane, amma su Larabawa ka ce mai daraja kamar Prince Salman ka ce zai kissing ɗuwawunka. To wannan ya sa Prince Salman har ya fito fili ya mai da martani, ya nuna cewa bai ji daɗin wannan kalman ba, because su sun dangana shi wani abu daban ne. Eh, ka san su in kai wannan magana it's just like kaman maganar Luɗu ne. Yes, don magana ne mara daɗi. Wannan ci gaba ne, liberating ɗin ƙasashen Larabawa su fara tashi su gane cewa Amerika da Isra'ila abokanan gabansu ne, ba abokanan alliance ɗinsu ba ne. Kar su kira su abokanan arziki, a'a, su kira su abokanan gaba, saboda me? Suna amfani da su ne su cimma burinsu. Wannan ci gaba ne na biyar. Ci gaba na uku shine sun yi liberating ɗin ƙasan Iraq. Iraq tana under NATO, tana under America. Sojojin NATO suna nan sun cika ƙasan Iraq. Sojojin America sun cika ƙasan Iraq. Amma zuwan Iran, harin nan da suke ta kaiwa a ƙasan Iraq ya sa sojojin NATO sun gudu, sojojin America sun gudu. Yanzu ƙasan Iraq su suke riƙe ƙasansu, ‘yancinsu, ba wanda yake riƙe musu ƙasansu. Almost all the oil refinery na ƙasan America an rusa shi. All the refineries na ƙasan America Iran ta rusa su. So sun wayar musu da kai, sun ba su ‘yanci, yanzu suke mulkin ƙasansu, ba Turawa ba suke mulki. Wannan is liberation. Wannan na shida kenan. Na bakwai shine Iran ta samu nasarar rusa Dimona nuclear facility na ƙasan Isra'ila. Dimona nuclear facility shine makami inda Isra'ila take ajiye makamin nuclear. Iran ta rusa shi gaba ɗaya. So wannan ci gaba ne wa ƙasan Iran. Wannan ci gaba ne wa ƙasan Iran sosai. Wannan ci gaba ne wa ƙasan Iran. Iran sun nuna cewa lalle mutane ne jajirtattu, mutane ne marasa tsoro, mutane ne wanda za su iya facing komai a rayuwa. So wannan ci gaba ne wa ƙasan Iran. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki Iran gaba ɗaya.